So idan muka dawo X ɗin ta tsakiya hannunka, ita ma alama ne mai kyau. Idan muka dawo muka ɗauki wannan, kusan kala biyu ce, wanda ita kuma bata taɓa layukan ba. So in kana da wanda take da taɓa ta taɓa duka, so abubuwa da yawa da take ma'ana, amma ita ma tana ɗaya daga cikin alama da aka kalle shi alama na arziki sosai ko alama na samun nasara sosai. Musamman mutumin da idan zai kasuwanci yana da wannan, the more yana farawa zai ga yana samun luck, yana samun cif ya juya nan, ma'ana da kana fara abu zai ga abunka ya karɓu, misali kenan. To abin da aka focusing kana da wannan, za ka yi focusing akan tafiyar da kasuwancin da kuma nazari sosai. Amma kana da ƙaramar, tana nuna cewa spiritual things ne, kun gane, irin spiritual things haka, irin still za ka kasance kana da six sense. Six sense irin like za ka iya fahimtar abu kafin ya iya kasantuwa ko ya iya faruwa. Za ka ga abu sai ka ce magic, ai abu sai ka ce tsafi, anya wane ba ka kaza, ƙarfin addu'a da sauransu da sauransu da irin spiritual sense ɗin haka. Abin da take irin nuni kenan, ko in ce take irin representing kenan. So idan mutum na da wannan a wannan shekarar da muke ciki, lallai akwai samu sosai, saboda wannan shekarar da muke ciki is the year of Saturn. In ban manta ba, kamar ran Laraba ta kama ko, kuma ran Laraba kamar Saturn ne yake shugabantar ta. So in kana da waƴannan, so akwai cimma wannan nasarar sosai, akwai samun wannan arzikin sosai.